إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa ɗalibai a wannan tsangayar Afirka, muna tare da darasi ga ɗaliban ilimi. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu ga ilimi mai amfani, ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani. A wannan tsangaya, bi iznillahi ta'ala, yau muna darasi na 11. Zan karanta hadisin, sannan in sake maimaita shi, sannan mu shiga cikin sharhin biktisar. Halkar mu ta 11. Qala an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah azza wa jalla qala man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. أخرجه البخاري. Kan sake maimaita karatun hadisin. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah azza wa jalla qala man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. أخرجه البخاري. Wanda ya riwayan hadisin shine Abu Huraira, ya shahara da alkunyan shi, sunan shi Abdurrahman, sunan sananne ne ga duk wani ɗalibin ilimi, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi. Ya lizimci manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ya yi riwayan hadisi fiye da 5,000. Sannan Umar ya sanya shi amir alal Bahraini, sannan kuma aka cire shi, sannan ya koma Madina a lokacin khalifancin Bani Umayya. Ya rasu radiyallahu anhu shekara ta 59 bayan hijira. Wannan hadisi babban hadisi ne.
Ana ce mai hadithul wali, hadithul wali, hadithin wali. Muna da wayansu littafai musamman da aka yi akan imma akan waliyai ko kuma akan wannan hadisin. Dangane da shi kanshi wannan hadisin, akwai al'imamu Shaukani ya yi littafi mai take Qatrul Wali ala Hadithil Wali, yana nan mujalladi ɗaya, Qatrul Wali ala Hadithil Wali. To mu shiga hadisin kafin mu zo mu ganin waliyai. Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azza wa jalla qala, Allah mai girma ɗaukaka ya ce, mana ya zama hadisi kudusi ke. Hadisi lura da wanda ya faɗe shi za mu iya kasa shi kashi huɗu. Imma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce Allah ya ce ya zama kudusi, ko hadisin da sahabi zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To lura da cewa isnadin ko ya zama muttasil ko ba muttasil ba, sai a ce mai marfu. To amma ya zama tiryan tiryan daga mai riwayan har zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tiryan tiryan babu inqita'i, sai a ce mai musnad. To sannan kuma idan tabi'i ne ya riwayan hadisi daga gurin sahabi, sai ya zama mawquf. In kuma an danganta abu zuwa ga tabi'i min qawlihi aw fi'lihi, sai a ce mai maqtu'. Kaga qudusi shine ke sama, sai almarfu ko almusnad, wanda yake biye da shi shine almawquf, sai na ƙasa na tabi'i kenan. Wa ma li tabi'in huwa almaqtu'. To hadisi ne kudusi wanda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa man adali waliyan, duk wanda zai gaba da waliyin Allah. Waliyin Allah shine mumini mai yawan tsoron Allah. Man adali waliyan to faqad azantuhu bil harb, tabbas tabbas Allah ya ce zai yaƙe shi. Faqad azantuhu bil harb, ma'ana na sanar da shi zai hallaka. Allah mai girma ɗaukaka zai hallakar da duk wanda yake gaba da waliyin Allah. Faqad azantuhu bil harb, zai ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, babu abin da bawa na zai kusance ni da shi fiye da abin da na fallanta mai. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, babu abin da bawa zai kusanci Allah da shi abin da Allah ya fi so fiye da me, min maftaratuhu alai, fiye da abin da Allah mai girma ɗaukaka ya farlanta ma bawan shi. Kenan za mu kusanci Allah, mu kusanci Allah da farillai da farko, to sannan kuma na fulfuli su biyo baya. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, kuma bawa ba zai gushe ba yana kusantan Allah da nawafil, na fulfuli. Duk wata farilla da ka sani to tana da nafila. Sallah tana da nafulfulinta, imma akwai nafulfulin dare, akwai na rana. Sannan kuma har yanzu azumi yana da nafilan shi, zakka ma, sadakoki, aikin hajji ma an kai guda ɗaya shine na farilla. Duka sauran da zaka sake komawa ko in koma Allah ya kaddarta, to nan zai zama nafila ne. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, har sai Allah ya ƙaunaci bawa. Kaga kenan yana daga cikin fa'idojin nafilfili ƙaunar Allah mai girma da ɗaukaka. To fa idza ahbabtuhu, idan Allah ya ƙaunace ka ko Allah ya ƙaunace ni, Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Fa idza ahbabtuhu, idan Allah ya ƙaunace ni ko ya ƙaunace ka ko ya ƙaunace mu, to kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, to Allah mai girma ɗaukaka zai kiyaye maka jin da kake ji da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin fassarorin da aka bayar. Kuntu sam'ahu, ma'ana hadha kalam zai iya zama wajihi biyu. Na farko, annal insana idza kana waliyan lillahi to hafiza sam'ahu, Allah zai kiyaye maka jinka, ba za ka ji komai ba sai abin da Allah yake so yadda da shi. Sannan kuma har yanzu Allah zai kiyaye maka ganinka, ba abin da za ka gani sai abin da Allah ya da shi. Allah zai kiyaye maka hannayenka, Allah zai kiyaye maka kafafuwanka. Wannan fassaran farko ke.
Fassara ta biyu, anna Allah yusaddidahu fi sam'ihi wa basarihi wa yadihi wa rijlihi, wa hadha aqrab. Allah zai datar da kai wajen jinka, wajen ganinka, wajen hannayenka, kafafuwanka, duka zaka samu Allah mai girma ɗaukaka zai datar da kai. Shine ma'anar wannan hadisi kenan, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Ba wai zai kasance Allah mai girma ɗaukaka zai shiga jikin wali, wali ma ya zama Allah bala. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Anan akwai fa'ida, an fara gabatar da me? Kuntu sam'ahu, ana gabatar da ji akan me? Akan gani. Kuma mafi yawancin Qur'ani haka zaka samu ana gabatar da ji akan gani, kaman qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha, sai ce sami'un basirun, da kuma inna Allaha ni'imma ya'izukum bih inna Allaha kana sami'an basira, da kuma laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Okay, da kuma mu ɗauka a suratul insan, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu ce sami'an basira. A wannan hadisin shi ma an gabatar da ji akan gani, amma akwai su gurare kaɗan da ake gabatar da gani akan ji. Kamar ina kenan? Mu duba walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana ce absarna wa sami'na. Amma mafi yawanci ana gabatar da ji domin a can sun rikice ne, rikitattu ne, sai suka gabatar da me? Mun gani mun ji. Ka duba ko a yaran mu a ce mun ji mun gani, ba mun gani mun ji ba. To amma dai uslubin ya zo a Qur'ani a taƙaice. To Allah zai zama jinka da kake ji da shi, ganinka da kake gani da shi, hannunka da kake damƙa da shi, duka Allah zai kiyaye maka su ya datar da kai. Wa rijlahu allati yamshi biha, ƙafarka da kake taka da ita Allah zai datar da kai. Wala in sa'alani, idan waliyin Allah ya roƙi Allah abu, la u'tiyannahu, tabbas tabbas Allah zai bashi. Wali kenan babban mutum ne a gurin Allah. Wala in ista'adhani, sannan in ya nemi isti'aza, ya nemi tsarin Allah a can, ya Allah ka bani kaza. Wala in sa'alani, wani yana nuna maka Allah shi kaɗai ake roƙa ke. Sannan wala in ista'adhani, in ya nemi tsari na in tsare shi daga wani ko daga sharri kaza, Allah ya ce tabbas la'u'idhannahu, tabbas zan bashi tsari. Kaga kenan mu zama waliyai muminai masu tsoron Allah, to bi idhnillahi ta'ala za mu samu wannan tagomashi. To amma mu ta addu'a, muna ta addu'a, sannan kuma Allah baya karɓa, zai zama akwai matsala kenan, matsalan kuma daga gurinmu. Akan ka'idan wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Muna san Allah ya amsa mana, to mu zama waliyai. Wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu, Allah ce baya taraddudi akan abin da zai aikata. Taraddudi an nafsil mu'min, kamar da Allah in zai ɗauki ran mumini yake ya ɗauka ne ko ya bari, ya ɗauka ne ko ya bari. Shi mumini ɗan gata ne a gurin Allah. Ya krahul mauta, shi mumini yana ƙyaman mutuwa. Wa ana akrahu masa'atahu, kuma Allah baya so ya munanta mai ba, Allah baya so ya takura mai, Allah baya so ya ɓata wa mumini. To wannan shine hadisin wali, hadisin wali wanda Imam Bukhari ya rawaito. To malam ya kawo mana mufradat. Man adali waliyan, a larabce yani ittakhadhahu aduwwan lahu, duk wanda zai ɗauki waliyin Allah ya zama abokin gaban shi, to faqad azantuhu bil harb, yani a'lamtuhu bil halaki wan nakal. Mana Allah ya sanar da kai kenan Allah zai halakar da kai from nowhere, kawai sai ga mutum ya jirkita. To kaga lalle mu ji tsoron Allah, gaba da muminai ba kyau. Ka ɗauki bawan Allah kana cutar da shi kana, to Allah mai girma ɗaukaka shi ne zai ba shi kariya. To sai yake cewa wannan kalima min maftarattuhu alai, Yani min al-furudil ainiyya, babu abin da za ku kusanci Allah da shi fiye da abin da Allah ya farlanta maka. Farilla na ainihi kaman salloli biyar, kaman zakka, azumin Ramadana, da kuma furudul kifaya kaman sallar janaza. Fa jinsul fara'id ahabbu ila Allah min jinsin nawafil. Da wannan an ka gwada jinsin farilla da jinsin nafila, yanzu muka ce nan hannun farilla, nan nafila, to Allah ya fi son wannan akan wannan ke. Allah ya fi son farilla akan nafila. To sai ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Anan wala yazalu abdi ko ma yazalu abdi, kaga la yazalu min af'alil istimrar, ay yastamirru yataqarrabu ila Allah bin nawafili. Inda ya ci gaba yana kusantan Allah da nafilfili, to Allah zai kaunaci bawan shi. To wannan kenan yana nuna mana lallai falalan nafilfili bayan farilla. Hadisin abin da yake karantar da mu na ɗaya, akwai isbatu auliya illa, tabbatar da waliyan Allah. Kuma wala yumkinu inkaru hadha, bayan da ka iya ka ce babu waliyai, waliyai suna nan tabbas tabbas, domin Allah ya tabbatar mana wannan a Ƙur'ani. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da samuwan waliyai a cikin hadisan shi. To sai dai sai a duba wane ne waliyi. Allah mai girma ɗaukaka ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. To sai Allah ya fassara waye wali, allazina amanu wa kanu yattaqun. Yanzu abubuwa biyu ne za su baka tikitin ka zama wali. Imani, Allahumma zayyinna bi zinatil iman wa ja'alna hudatan muhtadin, wa kanu yattaqun, sannan da taqawa. Ka haɗa abubuwa guda biyu, imani, taqawa, ka zama waliyin Allah bi idnillahi ta'ala. Da wannan Allah ce Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Kaga imani. Da wannan kaga Ramadana daga cikin hikimomin shi, Allah mai girma ɗaukaka yana so mu zama waliyai ke. Daga cikin manyan-manyan darussan Ramadana muna da abubuwa biyu, imani da takawa. Da wannan Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, imani ko kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun. Kaga daga ayan farko mun samu imani da takawa. Shine kuma imani da takawan shine zai gyara mana ƙasar mu. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, an gama, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Da wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliya. In sake maimaita maganan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Duk wanda ya kasance mumini mai yawan tsoron Allah, to ya zama waliyin Allah ke. Taqi wanda yake mai tsoron Allah. Tsoron Allah kuma shine imtithalul awamir wa shinabun nawahi. Abinda Allah zai ce yi na yi, bari na bari. To sannan man adali waliyan, wilayatullahi ta kasu kashi biyu. Akwai amma, dukkan bayin Allah gaba ɗaya, Allah shine majibancin al'amuranmu gaba ɗaya. Sai kuma khassa ta muminai masu tsoron Allah. Dangane da ta farkon amma, wilayatuhu alal khalqi kullihim tadbiran wa qiyaman bi shu'unihim. Duka sha'aninmu gaba ɗaya Allah shine mai ba mu, shine mai saukar mana da ruwa, ya fito mana da rana, ya ba mu iska mu sha kyauta. Wannan kowa da kowa, imma mumini ne ko kafiri, Allah shine waliyin shi. Ko kana biyayya ga Allah ko baka biyayya. Da wannan Allah ce hatta idza jaa ahadahumul maut, hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq. Kaga kowa da kowa kenan. Hatta idza jaa ahadakumul mautu to tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Allah ce lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayanku, mala'iku sai su ɗauki mutum ba sa sakaci. Thumma ruddu ila Allahi, sannan a mayar da kowa zuwa gurin Allah maulahumul haq. Kowa da kowa zai mutu kenan. Kullu nafsin za'iqatul maut, har guda uku a Qur'ani. To ita khassa ita ce ta muminai masu tsoron Allah.
Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. To lalle maganan waliyai, wani suna cewa Ahlus sunna suna inkarin waliyai, kuma ta ina za a ce Ahlus sunna yayi inkarin waliyin Allah, ya ce babu waliyai? Ga wasu littafai ma musamman da za mu samu an yi akan waliyai, kamar daga ciki akwai Karamatul Auliya, Karamatul Auliya na Abul Qasim Hibatullah Ibn al-Hasan Ibn Mansur al-Lalaka'i, yana can ƙarshen Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, Karamatul Auliya. Don ka duba littafin zaka tabbatar Ahlus Sunna su ne ma suka san darajar waliyai. Sannan littafi na biyu akwai Karamatul Auliya na Abu Muhammad Al-Hasan ibn Muhammad Al-Khallal. Al-Khallal ya yi rasu hijira kamar da na rubuta 439. Sannan akwai kuma littafi Al-Auliya na Ibnu Abi Duniya. Ibnu Abi Duniya sunan shi Abdullah ibnu Muhammad. Abdullah ibnu Muhammad, mana akasin sunan manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Kaga Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi kuma Abdullah ibnu Muhammad al-Baghdadi, an san shi da Ibnu Abi Dunya. To shi ma ya littafi Al-Auliya, waliyai. To sannan kuma ga littafin Muhammad ibn Ismail Al-Amir As-San'ani, Al-Insaf fi Haqiqatil Awliya wa ma lahum min al-Karamati wal Altaf, wannan Professor Abdulrazak Al-Badr ya yi tahqiqin littafin, yana nan takaitacce. To da wannan kenan akwai tabbatar da waliyai, da kuma abu na biyu akwai azimu manzilatil awliya min Allah, girman waliyai a gurin Allah. Ce duk wanda zai gaba da waliyi to fa ya san ya fada babban rami. Kuma gaba da waliyi kenan kabira ce daga cikin kaba'ir, tunda Allah ya ce zai yaƙi mutum. To kaga abin da ce Allah zai yaƙi mutum ya zama kabira daga cikin kaba'ir. Sannan har yanzu fa'ida ta uku a cikin hadisin, ithbatul harbi min Allah, mana yana cewa Allah zai yaƙi bawan shi. Domin da wannan Allah mai girma ɗaukaka yake cewa a Suratul Baqara dangane da ayar riba, fa in lam tafa'alu, ce fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Fa'ida ta huɗu akwai tabbatar da mahabbatullah, mahabba ma'ana ƙaunar Allah mai girma ɗaukaka. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alai. Kenan Allah yana da siffan ƙauna. Kamar jiya mun yi karatun a wancan darussan da suka gabata, mun taɓa sifatul mahabba, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin wa ahsinu inna Allah yuhibbu muhsinin fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Sannan kuma da faɗin Allah mai girma ɗaukaka dangane da mabiyan sunna, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Da kuma addu'a, Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Kenan Allah yana da sifatul mahabba. Sannan har yanzu ayyuka na gari tuqarribu ila Allah azza wa jal, suna kusantar da bawa zuwa gurin Allah. Da wannan Allah mai girma ɗaukaka yake cewa kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sannan har yanzu ayyuka kuma ba daidai suke ba. Kaga jinsin farillai sun fi fiye da jinsin nafilfili. Da wannan Ibnu Mas'ud da ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama wani aiki ne Allah ya fi so, Annabi sallallahu ce sallah a farkon lokaci. Kaga kenan sallah a farkon lokaci tana da fifiko. Sannan matsala ta bakwai ko fa'ida ta bakwai a wannan hadisi, kwadaitarwa akan yawaita nafilfili. Da wannan a cikin hadisin cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Da wannan ga nafilfili nan kafin sallah, bayan sallah. Muna da sunanun rawatib, salloli raka'a 12. Sannan kuma ga nafilfili kamar sallan walaha. Dan uwa, inda za ka yi ƙoƙari kana sallah raka'a huɗu sallan walaha kafin azahar raka'a huɗu, 4 plus 4 kenan, Allah sai gina maka gida cikin gidan aljanna. Fa'ida ta tara, wannan ladan na ayyuka na gari mana sai ka dace da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama kullu salatin tanha anil fahsha'i wal munkar. Sannan kuma ba dukkan nafila bace za ta kai ka gurin Allah. Da wannan yana buƙatan sai ka itqani, ka yi mai kyau.
To shine Allah mai girma ɗaukaka sai karɓa. Amma kai buge-buge, fala khala, Allah baya son buge-buge. Sannan Allah mai girma ɗaukaka idan ya datar da bawa, saddadahu fi sam'ihi wa basarihi wa rijlihi. In Allah yana son ka, to Allah zai datar da kai cikin al'amuranka gaba ɗaya. To sannan kuma har yanzu akwai takdimu sam'i alal basari. Sannan har yanzu Allah mai girma ɗaukaka shi kaɗai shine mai amsa addu'o'i. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dunyal akhirah. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Hey, hey, hey.